أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron gabatarwa, mai magana kan ya tattalin arziki yake a maga musulunci, mallaka ya take, shi ne asasin tattalin arziki, cewa ba mutlak ba ce a ba mutum iko yi abin da ya ga dama kamar yadda capitalism ya gani. Dole Allah ya sa hannu a cikin dukiyarsa, ya raba, ya ɗibi rabansa, kuma rabon Allah dole a ba da shi ga al'umma. Wanda da an bi tattalin arziki kamar yadda musulunci ya ce, da ba samu talaka mutum ɗaya ba a cikin rayuwar musulmi da al'ummar musulmi baki ɗaya, kwamitin musulmi wanda yake cikin shi musulmi ne kowa musulmi, da ba samu talaka ciki ba. Socialism ɗan ƙaramin gurguzu mun ga yadda yake gani shi ma mallaka ta gaba ɗaya da kuma wani yanci takaitacce, wanda shi ma kuskure ne. Dole zamanto yanci cikin dabaibayi, dabaibayi cikin yanci, kamar yadda musulunci ya sanya shi. Ba dabaibayi kawai ba ko yanci kawai ba, ba dabaibayi kawai ba na socialism, ba kuma yanci kawai ba na capitalism, a dabaibayi cikin yanci, yanci cikin dabaibayi. Mun ga kuma yadda har ila capitalism ya ga yanci ne ba dabaibayi, socialism da bai ba yanci, musulunci sai har duka biyu. Matsayin dukiya, tattalin arziki shine asasin farko a cikin al'umma. Idan tattalin arzikin al'umma ya tsayu, to komai nata ya tsayu. Shi yasa za mu ga ruwaye da yawa sun zo suna sukan talauci, suna wato neman tsari da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa inna ad-dinara wad-dirhama ahlaka man kana qablakum wa huma muhlikakum. Dinari da dirham sun halaka wanda ke gabaninku, kuma su ne za su halaka ku. A wata yana cewa inna likulli ummatin ajil wa ajilu hadhihi al-umma ad-dinaru wad-dirham. Kowace al'umma tana dan maraki. Mun ga Bani Isra'il suna dan maraki wanda suka wuta. To dirhamin dan maraƙin wannan al'umma shine dinari da azurfa. A wata ruwaya Imam Ali yana cewa, halifan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, nasiyansa daga halifofinsa na Ahlul Bait, hubbul mal yufsidul mal, san dukiya yana ɓata dukiya, wa yuwassil amal, yana yalwata burace-burace. Son duniya so na madda, ba so na Ubangiji ba. Domin akwai son dukiya so na duniya, akwai son dukiya so na lahira. Idan kana so ka gane dukiyar mutum yadda take da shi, tare da shi, alakarsa da shi, so ne na duniya, so ne na mai karewa. Shi ne wanda yake son duniya, yake son dukiya ta mallake shi, shi ba ya mallake ta ba. Yawa sai ya ga gashi da dukiya mai yawa, amma kuma babu wani mutum da yake amfana da shi, sai zama marowaci, mai tsananin riƙe hannu, mai tsananin mako, mai tsananin kaza. To shine wannan ya zamanto duniya ta mallake shi kenan. Amma idan mutum yana so ya mallaki duniya kar ta mallake shi ne, sai ya kasance mai tsananin baiwa, mai tsananin kyauta, sai zama duk dukiyar nan da yake tattare da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi bata mallake shi ba, shi ya mallake ta. Shi yasa za mu ga a dukiya, dukiyar Ubangiji ce dai sanya ta ajiye a hannunmu. Idan mutum bai ɗau wannan formula ba, yana cikin problem. Wannan ne matsayin dukiya. Imam Sadi na cewa dukiya, almalu malullahi azza wajal, ja'alahu wadaya inda khalqi. Dukiya, dukiya Allah ce da ya sanya ta ajiya gun halittarsa. Wa amarahum ay ya'kulu minha qasdan wa yashrabu minha qasdan wa yalbasu minha qasdan wa yankahu minha qasdan aw yankihu wa yarkabu minha qasdan wa ya'udu bima siwa dhalik ala fuqara'il mu'minin. Faman ta'adda dhalik kana ma akalahu haraman wa ma shariba minhu haraman wa ma labisa minhu haraman Wa ma nakahu minhu haraman wa ma rakiba min haram. Dukiya Allah ce da ya sanya ta ajiya bayan hannun bayi. Ya umarce su su ci da takaitawa da tsakaitawa, su sha da tsakaitawa, su sa da tsakaitawa, su yi aure da tsakaitawa, su hau da tsakaitawa. Sauran kuma su ba talakawa ragowa. Dole ne. Kamar yadda muka faɗa a cikin gabatarwa ta farko, wannan zaman mu na biyu, a zaman na farko muka ce idan mutum ya tayace dukiyarsa 1 over 5 na abin da ya kama na ribar kifi ko ribar zinari ko ribar azurfa, dukiyar al'umma ce, dole ya fitar humus ya bayar 1 over 5. Bayan ya cire wahalar da ya sha biyan kuɗin ma'aikata, kuɗin gyaran jirgin ruwansa, misali in kamun kifi da sauransu, abin da ya zo bayan ya fitar da kuɗin wannan wahalun, ya zama gari ba tsantsa. Idan riga ta bar miliyan 5, miliyan 1, dole ba da shi humusi, ka'ida ce. So da haka idan yaki bayar wannan hakkin Ubangiji, shi yasa ya ba da sauran ga talaka mumine. Me ake nufi da sauran ga talaka mumine? Ma'ana hakkin Ubangiji yake cike bayar, ba ana nufin duka ya kwashe dukiyarsa bayar, wannan ba shi ba ne. Amma hadisai da suna nuna ma'ana abin da wannan yake nufi. Amma wanda ya shishigi yake yin haka, wanda yake fitar da humusi a cikin dukiyarsa, yake fitar da zakka wajibi a cikin dukiyarsa, duk abin da ya ci haramun ne, saboda wannan hakkin zai cakuɗa tasa, shikenan ya lalata shi. Kamar ka sa ɗigon abin nan ne, guba a cikin ruwan sha, shikenan ya lalata shi. Ɗigon fitsari a cikin ruwa ya lalata shi. Bana tana 1 over 5, ɗaya cikin biyar fa na dukiyar mutane ce, ta Allah ce, ta hakkin mutane ce. Shi yasa wallahi ana wasa. Wannan wuta, mutane da yawa za su ci wuta bila adadin. Suna musulmi fa, ka ɗauka ba musulmi, suna musulmi, amma za su wuce ta bila adadin saboda suna rena wannan haƙƙi na dukiya. Dole ne ka fitar da haƙƙin dukiya ka bayar, in ba haka ba ka guji duniya har guda nawa ce, kwana nawa ce da ba za ka iya fitar da haƙƙin Allah ba, da kai da dukiyar nawa yi. So da haka mutum ya ji tsoron Ubangiji subhanahu ta'ala, kada ya zama abin da yake ci haram. Yace idan bai haka ba, abin da yake ci haram, abin da yake ci haram, abin da yake sa haram, abin da ya aure da shi haram, abin da ya hau haram, motar da yake hawa duk sanda ya tuka ta yana hawa haram, ana rubuta masa haram. Tufafinsa duk sanda ya sa shi sunan ta tufafin ƙwace. Ya za a Allah ya karɓi ladansa? Ya za a karɓi ibadarsa? Ya za a karɓi sallarsa? Ya za a karɓi azuminsa? Ya za a karɓi hajjinsa? Shi yasa da yawa hajijiya suke haji, da yawa sallah dungure suke yi, da yawa azumi wahalar banza yake sha ta yunwa, da yawa zakka ya sadakar da yake yi ya ki fitar da hakkin Allah da ya dace, shi ma a banza. Me amfanin wannan? Ka gani? Akwai abubuwa da yawa, umarni da cewa mutum ya kula da dukiyar da Allah ya bashi, kada ya barna. Idan ya barna, Ubangiji subhanahu ta'ala zai wahala ya sake bashi wata. Idan ya ce Allah ka bani dukiya, sai Allah ya ce ashe ban baka ba, ashe ban baka ba, ka ki kula da shi, saboda haka ka tafi, Allah ba zai sake baka ba. Sai da wahala Allah ya sake jarraba shi. Shi yasa mutum ya samu dukiya ya kiyaye ta, ya kiyaye hakkin Allah kuma ya kiyaye ta, kada ya barnata, kada ya rowa, kada ya barna, ya fitar da hakkin Allah, ya ji tsoron Ubangiji, ya ji tsoron kamun kabari, ya ji tsoron wutar jahannama. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Azaba ta tabbata ga wayannan da ba sa ba da zakka, wayannan da suka kafirce, in ji Ubangiji, sai kira su kafirai wanda ba sa ba da zakka. Saboda mai kufurin amali ne, suna daga cikin kafirci na aiki, ba kafirci na aƙida ba. Na'am, duk da kafirci na aiki, kada wani ya ɗauka ce ai ban fita daga musulunci ba don na hana hakkin Allah na dukiya. Kafirci amali, kafirci amali yana iya dawamar da kai wuta. Kana musulmin ka dawama a wuta. Ko da ma shekara miliyan 1 mutum ya wuta, ai ya gama yawo, balantana miliyoyi nawa ne a cikin wuta. Kurkukun wuta ba wasa ba ne. Neman halal, ana son dukiya halal, ya zamanto mutum ya nemi dukiya halal. Yawa, neman halal yana da girma sosai a musulunci. Imam Sadi ya rawaito da kakansa, amincin Allah ya tabbata gare su, imami na shida daga halifin manzon Allah, yana cewa babu alheri ga wanda baya son tara dukiyar ta halal, ya kame mutuncinsa, ya biya bashinsa da bukatunsa. Wato duk mutumin da baya son neman dukiya, baya son neman halal, ba shi alheri a cikinsa. Duk mutumin da zai je wahala ba ya gwagwarmaya, ya tashi ya faɗi, ya tashi faɗi, ya yi ƙoƙari ya ga ya samu abin nan, to babu alheri gare shi gaskiya. Gani Imam al-Kazim ɗansa yana cewa Wanda ya nemi arziki na halal domin ya biya bukatun kansa da iyalansa daidai yake da wanda yake jihadi ya tafarkin Ubangiji subhanahu ta'ala. Wani ya tambaye da Imam al-Hadi, yana cewa an rawaito daga kakanninka cewa zamani zai zo mutane ba abin da ya fi wahala sai dan uwa wanda yake na dan uwa na amana ko kuma dirhami na halal. Sai Imam al-Hadi ya ce da shi, ya Aba Muhammad, to ai na'am, ana samun dan uwa, har yanzu ana samun dan uwa wanda zaka kai kukanka wajen shi ka dogara shi, amma kana zamanin da ba abin da ya fi dirhamin halal wahalar samu, ko aboki wanda yake saboda Allah ne abotar take, su ne suka fi wahala. Wata ruwa tana cewa wanda manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wanda ya kwana yana mai neman halal, yana mai wahalar neman halal, ya gaji liris ya je gida, bawan Allah ya yini rana ta buge shi a kasuwa, ya sha wahala, ya sha yunwa saboda kawai samu halal. Ko ya je wajen aiki, malamin makaranta ne, ya je ya yi magana, ya sha wahala saboda wahalar teaching da duk dai kowane abu ne ya samu halal ya zo, to wannan wahalar tasa kawai ya kwanta da ita, Allah ya gafarta masa zunubinsa. Saboda haka akwai maganganu da yawa dangane da neman halal, kuma gaskiya ba za mu iya abin da ɗinsa ba da muhimmancin neman halal. Da ruwaya ma take cewa ka bar haram, loma haram guda ɗaya, gwara ka bar da kai raka'a 1000 nafila, gwara ka bar loma haram guda ɗaya. Shi yasa wanda ya nemo halal ya ba iyalansa suka ci, wallahi hadisai duk sun tafi akan cewa ya fi wanda zai kwana yini yana sallar dare lada. Noman halal ya samo ta ya sha wahala. Saboda haka yan uwa, ku sha wahala wajen yi wa 'ya'yanku hidima da iyalanku, ku sha wahala wajen nema, ku cire kasala 'yan Afirka, ku gina kasashenku, ku daina dogaro da ƙasashe. Gashin duk kun zama 'yan kasala ta ji barkatai, kun ki amfani da tunaninku gaba ɗaya, sai dai ƙasashen waje su komai su kawo muku, kuna kwanci. So da haka wannan mummunan al'ada ce. Zan dai dakata anan insha Allah, akwai maganganu masu yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.